Komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya ce jihar Borno ce ta fi kowacce jiha a Najeriya juriya wajen shawo kan duk wani ƙalubale. Gwamnan jihar Delta ya ƙaddamar da aikin ginin titin da zai lashe sama da naira biliyan 21 a jihar. Majalisar Zartarwar Jihar Rivers ta dakatar da wasu ayyuka da aka bayar a lokacin dokar ta-ɓaci a jihar. Yayin da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an tsaro takwas a jihar Zamfara. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 24 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare lafiya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana jihar Borno a matsayin jihar da ta fi kowacce jiha juriya a Najeriya, domin mutanenta sun ƙware wajen shawo kan duk wani ƙalubale. Idris ya bayyana hakan ne a Maiduguri a ranar Laraba, yayin da ya kai ziyarar ban girma ga mataimakin gwamnan jihar Alhaji Umar Isa Kadafur a cikin jerin ayyukan da ke gudana a taron kwamishinonin yaɗa labarai na jam'iyyar APC. Ya ce jihar Borno ita ce jihar da ta fi kowacce jiha juriya a Najeriya, inda wato idan aka yi la'akari da ƙalubalen da aka fuskanta a cikin shekaru 10 da suka gabata. Ministan ya ƙara da cewa ya kamata duk 'yan Najeriya su yaba wa mutanen jihar Borno bisa jajircewarsu da kuma yadda suke farfaɗo da duk wani wato farfaɗowa duk lokacin da suka shiga mawuyacin hali. Ya ce mutanen jihar Borno suna nuna ƙarfin hali da juriya da 'yan Najeriya ke da shi wato gaba ɗaya, kuma ya dace sauran 'yan ƙasa su yaba musu ba wai kawai kalmomi ba, har ma da alfaharin yadda suke iya shawo kan ƙalubalen. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da Farfesa Joash Ojo Amupitan a matsayin sabon shugaban Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta ƙasa INEC. Majalisar ta amince da shi ne bayan kammala tantancewar da ta yi masa a zaman da ta gudanar a yau Alhamis, bisa jagorancin shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio. A yayin zaman, Amupitan ya amsa tambayoyi da 'yan majalisar suka yi masa, inda suka buƙaci ƙarin bayani kan yadda yake shirin dawo da martabar tsarin zaɓe a Najeriya da aiwatar da gyare-gyare masu muhimmanci a cikin hukumar. A jawabinsa, Amupitan ya ce zai jagoranci hukumar yadda ya kamata, tare da tabbatar da gaskiya da adalci a cikin ayyukansa na hukumar, da kuma bijiro da hanyoyin da za su ciyar da hukumar gaba tare da ganin an gudanar da sahihan zaɓe a dukkan faɗin ƙasar. Bayan amincewa da majalisar ta yi da shi, daga bisani kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai rantsar da shi a nan gaba. Majalisar ta amince da sabon shugaban na INEC ne bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike mata da wasiƙar neman amincewa da shi a matsayin wanda zai jagoranci hukumar ta INEC. Shugaban ya naɗa Amupitan ne ɗan asalin jihar Kogi a ranar Alhamis 9 ga watan Oktoban da muke ciki, bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu. A nan kuwa, Majalisar Zartarwar Jihar Rivers ta dakatar da wasu ayyukan da aka bayar a lokacin dokar ta-ɓaci a jihar, a taronta na farko tun bayan ayyana dokar tsawon watanni 6. An gudanar da taron ne a gidan gwamnatin jihar da ke Fatakwal, inda kuma suka yi nazari kan muhimman kwangiloli da manufofin da aka aiwatar a lokacin dokar ta-ɓaci. Gwamnan jihar Siminalayi Fubara ne ya jagoranci zaman majalisar, wanda ya samu halartar mataimakiyarsa Ngozi Odu da sakatariyar gwamnatin jihar da shugaban ma'aikata Da wasu kwamishinoni takwas da kuma sauran sakatarorin dindindin na wato da kuma na ayyuka. Bayan tattaunawa mai zurfi, majalisar ta soke kwangilar sake gina sakatariyar gwamnati da aka baiwa kamfanin gine-gine na ƙasar China akan naira biliyan 134. Majalisar ta kuma umarci kamfanin da ya mayar da kuɗaɗen gudanar da aikin na naira biliyan 20 da ya karɓa. Ta kuma bayar da umarnin sake gudanar da sabon tsarin gudanar da wasu ayyuka da aka soke a ƙananan hukumomin Opobo da Koro da kuma Uba da Egbema da wato Ndoni wanda aka bayyana tun a watan Fabrairu. Majalisar ta amince da wani kwamiti mai mutane shida a ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar gwamna Ngozi Odu domin tantancewa da bayar da shawarwarin samar da cibiyoyin da za a gudanar da gwajin na'urar kwamfuta a faɗin jihar. Majalisar ta kuma umarci kwamitin ambaliyar ruwa wanda aka kafa da ya ɗauki matakin gaggawa don daƙile ambaliyar ruwa tsakanin al'ummar da abin ya shafa. Majalisar ta kuma sake gargaɗin mazauna yankin kan toshe hanyoyin magudanan ruwa tare da yin kira da su bayar da haɗin kai domin daƙile afkuwar ambaliyar. Bugu da ƙari, majalisar ta amince da matakin shawo kan matsalar rashin aikin yi da matasa ke fuskanta tare da daidaita manufofin gwamnati da a fannin ilimi, muhalli da samar da ayyukan yi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya ƙaddamar da aikin ginin titin Ubulu zuwa Okpanam da zai laƙume naira biliyan 21.3 a ƙaramar hukumar Oshimili ta Arewa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis ɗin nan, inda ya ce aikin mai tsawon kilomita 12 na a matsayin wani muhimmin ci gaba a ayyukan gwamnatinsa na sake sabunta ababen more rayuwa a dukkan faɗin jihar. Ya ce tsarin da aka yi ya nuna wani gagarumin ci gaba da aiwatar da manyan shirye-shirye a gwamnatinsa da samar da ababen more rayuwa a jihar. Ya ce hanyoyi masu kyau na taimakawa wajen samar da ci gaba, inganta kasuwanci da samar da masu zuba hannun jari tare da samar da ayyukan yi da rage talauci. A cewarsa, titin zai haɗa yankin al'ummar Ubulu da Okpanam tare da faɗaɗa hanyoyi tsakanin Ibusa da Akoko da Ibo da sabuwar hanyar Ibusa zuwa Okpanam da aka ƙaddamar, da kuma sauƙaƙa cunkoson ababen hawa a birnin Asaba. Kazalika, gwamnan ya ce hanyar za ta kuma ƙara haɓaka fannin noma da rage aikata ayyukan laifi a kan hanyar da inganta harkokin tattalin arziki a cikin ƙaramar hukumar. Ƙungiyar Likitocin Najeriya reshe wato ta ce rashin lafiyar da shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ke yi ba za ta hana shi fuskantar shari'a ba. Ƙungiyar likitocin ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis a lokacin da take gabatarwa da babbar kotun tarayya da ke Abuja rahoton gwajin da ta yi a kansa. Kwamitin likitocin da aka kafa ya ce sun kammala tantance lafiyar da kotun ta bayar da umarni Kan jagoran ƙungiyar ta IPOB, inda aka gano cewa Kanu ya cancanci a gurfanar da shi a gaban kotu. Makonni 2 da suka gabata ne alƙalin kotun, Mai Shari'a James Omotosho, ya umarci ƙungiyar da ta tantance lafiyar Kanu, biyo bayan rahotannin kiwon lafiya da suka ci karo da juna masu gabatar da ƙara suka gabatar. A halin yanzu dai gwamnatin tarayya na tuhumar Kanu bisa zargin ta'addanci da tayar da ƙayar baya. A cewar rahoton kwamitin wanda aka miƙa wa kotun a ranar 13 ga watan Oktoba, wanda tawagar masu gabatar da ƙara ƙarƙashin jagorancin Chief Adegboyega wato SAN ta gabatar a gaban kotun kuma a wani ɓangare na karanto wa kotun yayin zamanta na yau Alhamis. A cikin rahoton, ƙungiyar likitocin ta ce rashin lafiyar da ke damun Kanu ko kaɗan ba ta barazana ga rayuwarsa. Bayan gabatar da rahoton ga kotun, Mai Shari'a Omotosho ya ce kotun ta gamsu cewa wanda ake zargi zai iya ci gaba da fuskantar shari'ar da ake yi masa. Alƙalin ya kuma baiwa Kanu kwanaki 6 a jere daga ranar 23 ga watan Oktoba da ya dakatar da kariyarsa. Bugu da ƙari, Omotosho ya amince da buƙatar babban lauyan Kanu, Chief Kanu Agabi SAN, na neman izinin tattaunawar sirri tsakanin wanda ake ƙara da ƙungiyar lauyoyinsa a wajen harabar kotun. Za a gudanar da tattaunawar ne a tsakanin ƙarfe 9 na safe zuwa 12 na rana a ranar 22 ga watan nan na Oktoba, gabanin ci gaba da shari'ar a ranar 23 ga watan na Oktoba. A nan kuwa, wasu 'yan bindiga sun hallaka jami'an 'yan sanda biyar da jami'an tsaron sa-kai uku a yayin da suke gudanar da sintiri a kan hanyar Gusau zuwa Funtua a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. Wani mazaunin yankin, Ya'u Musa, ya shaidawa jaridar Punch cewa waɗanda lamarin ya ritsa da su na sintiri ne a kan titin a yammacin Alhamis, inda 'yan bindigar suka yi musu kwanton ɓauna. Musa ya ce jami'an da abin ya shafa sun nufi ƙauyen Gidan Giya ne mai tazarar kilomita kaɗan daga garin Tsafe, hedikwatar ƙaramar hukumar Tsafe, inda 'yan bindiga suka fito daga maɓoyarsu tare da buɗe musu wuta da suke cikin motoci. A cewar Musa, an kashe duk jami'an tsaron da ke cikin motar nan take. Ya ce 'yan sandan da abin ya shafa na aiki ne a gidan gwamnati da ke Gusau, kuma an tura su ne domin bayar da kariya ga matafiya a kan hanyar Gusau zuwa Funtua sakamakon hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a kowace rana. Musa ya kuma bayyana cewa an kai waɗanda suka rasu zuwa asibitin tarayya da ke Gusau. Tuni dai gwamnan jihar Dauda Lawal ya jajanta wa iyalan jami'an tsaron da lamarin ya shafa tare da addu'ar neman rahama ga wato da gafara ga waɗanda suka rasa rayukansu tare da baiwa iyalansu haƙuri. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim.